Ce ka ce.
Sakamakon sabicewar lamurra da zanga-zanga ya jawo a wasu jihohi a Kanan Dabo, gwamna Abba Kabir Yusuf ya sanya dokar taɓacin sa'o'i 24. Haka zalika jihar Maidugurin da aka rasa rayuka ta mada jihar Yobe, gwamna Mai Mala Buni ya saka dokar taɓaci a Potiskum, Gashuwa da Nguru. Sai dai tun aka jifa da shugaban ƙasa tana nuna takaicinta wa tattare kayan da aka yi wa reshen hukumar sadarwa ta ƙasa da ke Kanon Dabo.
Tuna ka je gwamna Abba Kabir Yusuf na Kanon Dabo ya fusata, yana mai faɗin cewa jami'an 'yan sanda na jihar Kanon Dabo ba sa karɓar umarninsa, duk da cewa shine mutum na farko da ya kamata ce jami'an 'yan sandan sun mutunta maganarsa. Sai can kuwa su an hangi masu zanga-zanga a birnin Kanan Dabon da gwamna Abba Kabir Yusuf dan ya yi maraba da su da cewa su zo su faɗi damuwarsu, suna ci gaba da ɗibar kayan jama'a a matsayin ganima. Da har ma aka ji wasu daga cikinsu suna faɗin cewa yunwa da talauci suka sa suka ɗauki mataki.
Ganin zuba kurnar ruwan raddin da aka yi shugaban majalisar da Najeriya Godswill Akpabio da ya ce muna ci ma ɗaka kuna zanga-zanga sun ya karibin shi abin na tabbatar cewa ba fahimce shi bane. Amma ita wata gamayyar ƙungiya arewacin Najeriya faɗi wa shugaba Tinubu take cewa dolen dole fa sai ya fito na fito wurin getta matatun ma wannan ƙasa da tabbatar da ingancin su.
Duk da irin ƙoƙarin gwamnatin tarayya da gwamnonin jihohi da kuma 'yan majalisun dokokin ƙasa da shugabannin hukumomin tsaro da sauran masu faɗa a jihar tarayyar Najeriya don su dakatar da zanga-zangar a jihohin ƙasar da babban birnin tarayya Abuja. Hakan bai sa an ga 'yan Najeriya sun yi gezau ba, domin kuwa tana kan gidan dazan matasa maza da mata har da ƙananan yara sun fita tituna suna faɗin yunwa da rashin tsaro suka sanya suka ɗauki matakan tabbatar da gwamnatin tarayyar Najeriya ta sake salo.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana wanda ni Ali Sami Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Mausaro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da An Ce Kace. Shirin Alhamis da 3401 dindin. Maganar kai kawo na zuba zallan zanga-zangar da matasa suka ɗauka a lunguna da sakunan Najeriya a Alhamis ɗin nan. Ya hangi yadda wasu jihohi zanga-zanga ya yi kumari kuma kai shi lami laƙau. Sai da wasu jihohi ma dai alƙaluma ke nunar da cewa al'umma sun zauna a gidajen su ne ba ta da fitowa ba. Ga misali dai jihohin kudu maso gabashin Najeriya da suka haɗa da Imo, Abia, Anambra, Ebonyi da Enugu. Ba gano mi a titina ba, illa iyaka kawai sun bi tsarin nan da nan Nnamdi Kanu da ƙungiyar shi ta Biafra. Illa iyaka kawai sun bi tsarin nan da ƙungiyar rajin kafa ƙasar Biafra ta IPOB na zama a gida ba tare da bin titina da mun gudanar da lamuransu ba. Ta ko a jihar Ondo mutum ɗaya aka gani ya fita domin yin zanga-zanga da daga bisani wasu 'yan taratsi suka jika mai jiki da gajiyar da ƙarshen ƙarshe dai zanga-zangar bata samu ta goma shi a jihar Ondo ba. A jihar Jalingo ma dai wani rahoto ya ce ƙananan yara ne da aka hange sun bi tituna da daga bisani dai aka ga wasu tsirarin matasan da ke kai kawo akan wannan zanga-zanga. A jihar Gombe ma dai maganar lalata fastoci ne dai ya faru, amma dai an ga dandazon matasan da suka danke fadar gwamnatin jihar Gomben domin nuna rashin jin daɗin su na hali da yanayi da ake ciki. Sai dai a can Akwa Ibom masu zanga-zangar ba su samu dama na kare kai na uya ba sakamakon irin shinge da jami'an tsaro suka yi, da ma dai tara-taren da jami'an tsaro suka yi a wurare da daman gaske a uyan jihar Akwa Ibom ɗin da bai bar masu zanga-zangar sun yi kare kainansu da karaɗe wurare da suke muradi ba. A jihar Nasarawa ma dai alƙalma na nuna da cewa zanga-zangar bai yi ta gomashin da aka ga jerin jirin jerin gwanan matasa ba. Amma dai jihohin Katsina da Sokoto ma dai an ga matasan da suka ci gaba da nuna zanga-zangar. Sai dai an samu ta gomashin lalata wasu kayayyakin gwamnati a jihar Sokoto. Haka ma dai jihar Zamfara da jihar Kebbi zanga-zangar ya gudana. Amma dai bai Samu tagomashi da karɓar da a wasu wurare ba.
Sai can kuwa shi gwamna Siminalayi Fubara na jihar Rivers ya fuskanci kakkausan suka ne daga bakin masu zanga-zangar nuna damuwarsu da matsanancin rayuwa da ake ciki a wannan ƙasa, inda suke mai ci gaba da tabbatar da duniya cewa suna gudanar da zanga-zangar ne domin a samar da shugabanci na gari biyo bayan cire tallafin man fetur ɗin da ya jefa 'yan Najeriya cikin mawuyacin hali. Sai kuma an ji wasu rahotanni suna mai ƙara tabbatar da duniya cewa tun ajiye ne ma da gwamna Siminalayi Fubara ya yi wa masu zanga-zangar ta yin cewa zai tallafa musu da tallafi da kuma ba su kuɗin fiyota idan sun fito lokacin zanga-zangar. Wanda har ma aka ji gwamna Siminalayi Fubara lokacin da yake jawabinsa ga masu zanga-zangar a fadar gwamnatin jihar yana mai ƙara tabbatar musu da cewa yana yi musu cikakkiyar godiya a kasancewarsu sun nuna zaman lafiya lokacin da aka gudanar da waccan zanga-zanga da basu tayar da zaune tsaye ba da kuma lalatar da dukiyar al'ummar jihar da aka je na mai ƙara tabbatar musu da cewa zai isar da saƙonsu ga zuwa shugaban ƙasa.
Da Najeriya da ya hango gwamna Simi Fubara na Rivers, matasan nana masu zanga-zangar nan sun ƙi sauraro na yi, duk da ya ce zai ba su tallafi na fiye wata da biredi. Ta yi ai wannan izgili ne, dole su ce maka hwaihwai. Ai cewa za ka yi za ka kawo musu addagana, ya cori da kaji da ma dai ruwan roba. Wataƙila sai su ce maka za su ansa. Amma ka ce fiye wata da biredi, alamun mayin wata kenan sun fito titi zanga-zanga. Ka kuwa kai ka siyo wa kanka, shi ya sanya gashi nan dai kayi ta ba nauyi, tunda dai sulhun da aka zo a samu da masu zanga-zanga ba ta bara ba. Ɗan Najeriya ya ce an dai ga ranar farko na zanga-zangan nana, gashi wasu jihohi uku an sanya dokar ta ɓaci, ko ya za a karkare uhu, domin dai kwanaki 9 suka rage ragin na zanga-zangan nana game da masu kitsa shi suka ce. Amma ko ba menene, ɗan Najeriya ya ce fatan mu dai matasa a yi zanga-zangan nan ba ta da ta da hankali ba, ba tare da ɗungushe da kwashe kayan al'umma ba, shine kawai zai sanya zanga-zanga ya yi tasiri. Su kuma gwamnatoci su daina ɗebo wasu matasa suna ba su kuɗi suna zanga-zanga goyon bayan gwamnati. Da an gane wannan karatun ba ya ɓarawa kuma walla, sai ma dai ƙara jawo gwamnatin ja'iba da jallu juga.
Karamar hukumar Zariyan jihar Kaduna kuwa, Honorable Sha'ibu Abdullahi ne da aka fi sani da Mai Kanta aka hanga a harabar sakatare jam'iyyar APC na jihar Kaduna, inda ya ce sun zo ne domin su mai da fom ɗin takarar shugabancin karamar hukumar Zaria da Honorable Engineer Jamilu Jaga ya siya, inda yake mai kara da cewa ma dai akwai saƙon da kuma yake so ya sanar da al'ummar karamar hukumar Zariyan game da Honorable Engineer Jamilu Jaga.
Mun zo ne mu dawo da fom ɗinmu wanda ɗan takararmu Honorable Engineer Jamilu, wanda aka fi sani da Jaga, muka dawo da fom ɗin shi wanda muka sayar takarar chairman ɗin Zaria Local Government. Ni saƙona abin da zan ce ga al'ummar Zaria, su fito kansu da kwarkwatan su, su zaɓi wannan bawan Allah saboda mutumin kirki ne. Muna da speaker yanzu, kuma duk wani alheri da speaker ke zuwa da shi ta hannun Injiniya Jamilu ake dawo da shi, kuma yana kawo saƙon nan tsakani da Allah ko ina ana yi. Ina so in gaya maka, duk Zaria Local Government yanzu babu wani akwatin da alherin iya bai je ba. Yanzu akwati akwati ma ake bi, in za a yi abu sai a ci akwati mutum kaza a basu. Kuma duk wannan abin da ake, shi wannan bawan Allah shi ne ke kawo wannan ci gaban. To yanzu kuma ina ga ya zama chairman kuma yana da speaker. To kaga insha Allah ina da alfahari cewa in Allah ya da Zaria sai ta fi local government ɗin nan sauran 22 da na Kaduna State ci gaba da kawo ma mutanen local government din ci gaba, saboda yana da speaker kuma shi ma mutumin kirki ne.
Kana kallon matasa za su samu abubuwan da suke buƙata tare da
Wallahi ko ɗazun da muka je ofishin jam'iyya ya yi magana akan taimakawa matasa waɗannan jajirtattu wanda za ga suna bi suna ta ihu. Ya ce in Allah yadda shi sanadiyyar mulkin za a kai ƙarshen wannan abin, za a ba kowa sana'a, za a taimaki mata, kuma za a taimaki matsofaffi da sana'a. Yana daga cikin abubuwan na tsare-tsaren shi da yake so in Allah ya sa zama ciyama.
Daga bisani ne aka ji Honorable Engineer Jamilu Jagan ya kara da nasa jawabai.
Sunana Injiniya Muhammad Jamil Ahmad. Mun zo mai da fom ɗinmu na takarar shugabancin karamar hukumar Zaria da muka siya a jam'iyya, mun cika tare da kansilolin karamar hukumar Zaria gundumomi 13. Mun taho ga baki ɗayan mu, mun zo mun maido da wannan fom da muka cika na nomination da kuma expression of interest.
Gashi lokacin da aka bada bai da yawa, gundumomi 13, ya za ka zaga wannan wurin a ɗan ƙaramin lokaci ta yadda za ka isar da saƙonka?
A mu a karamar hukumar Zaria ba sai mu yi zagaye ba, ko mu zagaye ko kada mu zagaye, insha Allah ta'ala za mu ci zaɓe. Zagayen mu mun riga mun zagaya, mun je gida gida.
Kalubalen nan dama matasa ne, kuma gashi kai matashi ne, wanne abu ne za ka ba wa matasa goyon ba idan Allah ya baka nasara kan wannan shugabanci na karamar hukumar Zaria?
Kullum ina ga matasanmu su yi haƙuri, ita rayuwar nan komai lokaci ne, kuma muna da kyakkyawan tsari akan matasa. Tsarin da muke da shi shine na inganta rayuwarsu ta fannin koya musu sana'o'i da ba su jari da musu zauna da kafafuwansu, su daina shaye-shaye, su daina faɗace-faɗace, kowa ya koma wani sana'a. So muke in mun zo zaɓe 2027 ba wani matashi za ga yana bin mu a wurin kamfen, sai dai mu je inda yake sana'a mu je mu mishi kamfen, insha Allah.
Akwai can da ake ganin ba ku kaɗai ba ne, wasu na ɗanɗanan wani abu a tsarin wannan mulkin. Sauran jam'iyyun adawa kana ga ba za su ba ku wani matsala ba a cikin tafiyan ku?
To ai mun ba ma jami'a adawa a Zaria, ko akwai ta? Ba ta ai duk sun ba, ai duk sun ba jami'ar adawa a Zaria.
Kowa ya bi.
Kowa ya bi. Ko yau mun an shi jigajigan yan jam'iyyar PDP da suka zo yau ɗin nan, wanda da su ne suke ba mu ciwon kai, yau ɗin nan mun anshe sun da jam'iyyar mu ta APC mai albarka. Tsohon gwamnan jihar Kaduna ya dawo, Bebeji ya dawo, wane? Ba adawa. Labour Party ta wargaje, NNPP na Alabo yake shugaban NNPP ga shi tare da shi muka zo da wuraren, don ba sauran adawa karamar hukumar Zaria.
Honorable Engineer Jamilu Jaga kenan, ɗan takarar shugabancin karamar hukumar Zaria, lokacin da aka hange shi da jama'arsa a sakatariyar jam'iyyar APC ta jihar Kaduna domin mayar da takardar taka takarar shugabancin karamar hukumar Zaria da ya siya, wanda har ma aka ji wasu daga cikin magoya bayan nasa suna mai ƙara tabbatar da al'ummar karamar hukumar Zaria cewa idan da har suka zaɓi Honorable Engineer Jamilu Jagan, to gaskiyar magana dai akwai sauran tagomashin da zai ci gaba da gangarowa.
To sai dai daga ci gaba da barbaje bayanan binciko musabbabin sanya dokar ta ɓaci a jihohin Kano, Maiduguri da jihar Yobe. Rahotanni ne ke nuna cewa dai a Kanon Dabo an fara zanga-zangar lami laƙau da safiya Alhamis ɗin nan bayan da gwamna Abba Kabir Yusuf ya fita da sanarwa cewa kai zai tarbi 'yan zanga-zanga ma dai a gidan gwamnati, kuma zai karɓi dukkanin jawabansu. Zai kuma yi musu jawabi a ƙashen kashe dai dukkanin ƙorafi da suke da shi zai tattage shi zuwa ga shugaba Tinubu. Masu zanga-zangar dai sun je gidan gwamnatin da daga bisani can reshen hukumar sadarwa ta ƙasa aka hangi wasu matasa sun banka cikin harabar da suka sanya wani gefe wuta, suka fara tattagan kujeru da ma dai kayayyakin ofisoshi da kayayyakin karatu. Inda na take aka gi jami'an tsaro na kwamba domin ceto waɗannan kadarori mallakar gwamnati tarayya. Ana wannan ne can a gefe guda sai gashi masu zanga-zangar an hange su da fasta-fasta na man gyaɗa da ma dai kwali na magin onga, wasu kuma dai an hango su da indomi na dai kwalaye a ka, sai da aka ga wasu da firiji, wasu kuma an hange su ne da fankoki. Wanda ya sanya kafin ka ce kwabo al'amura suke neman kwacewa a hannun gwamnatin Kanon Daban. Da dolen dole akan yi gwamna Abba Kabir Yusuf yana ɗaukar cewa jami'an tsaro na 'yan sanda fa sun ƙi karɓar umarni a hannun shi. Amma dai an hange shi yana saka dokar ta ɓacin da yake tabbatar da cewa sa'o'i 24 ba da dokar ta ɓaci a daka ba a buƙatan ganin kowa a kan titi. Can ma dai daga Maiduguri alƙalin ma na nudar da cewa dai an samu tagomashi na zanga-zanga da sanyin safiya da mitsin nan. Sai daga bisani dai rahotanni ke nuna cewa dai an samu tashin bam a kawurin da ya sanadiyar salwantar rayuka. Da daga bisani a gefe guda ma dai mutum huɗu suka riga mu gidan gaskiya, wadda su rahotanni na ƙarƙashin ƙasa ke cewa ba wai harsashi ba ne aka yi amfani da shi wurin kashe su, illa iyaka sara ne. Amma dai mutum biyun da aka samu da harsashi ana duba lafiyansu kuma suna raye. Su dai matasan guda huɗu ake zargi an sare su har sun riga mu gidan gaskiya, an yi wani ne a gidan man Kimi and Sons. Da rahoto ya sanya gwamnan Babagana Umara Zulum ya sanya dokar ta ɓaci a jihar ta Maiduguri. Can ma dai a ƙananan hukumar Potiskum, Gashuwa da Unguru a jihar Yobe. Gwamna Mai Mala Buni da akan gashi yana sanya dokar ta ɓaci a waɗannan manyan garuruwa guda uku. Biyo bayan rahoton da ke nuna da cewa masu zanga-zanga fa suna neman wuce gona da iri. Da rahoton ya ce dolen dole gwamnatin ta ɗauki wannan mataki domin tabbatar da kare rayuka da dukiyoyin al'umma. To sai dai daga sakatariyar jam'iyyar APC jihar Kaduna, ɗan takarar kujerar shugabancin karamar hukumar Soba ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC Muhammad.
Lawal Shehun da aka fi sani da Molash ne ya tattaro taron cincirin dandazon tawagar da ta zo sakatariya domin dawo da fam ɗin shi na takara wa jam'iyya. Da bayan mika wannan fam wa jam'iyya ne dai Honorable Muhammad Lawal Shehu da aka fi sani da Molash ɗin ya mika godiya da yawa al'umma da ta rako shi jawabin cewa:
Ina godiya ga dukkan jama'a da suka samu halarta. Na ga ɗimbin jama'a wadda ban taɓa ma zato ba haka. Akwai wanda suka bazata na gansu a nan. To ba abin da zan ce sai Allah Ubangiji ya saka musu alheri.
Wani irin shi da kake da shi dan Allah ya baka nasara?
Wal a to shi kamar yadda ka sani, mulki sai dai kai iyayenka ka bar ma Allah saura, amma muna da kuduri mai kyau na karamar hukumar mu, saboda idan ka lura kusan dai ce an dan ban mu a baya, musamman wurin matasa. Za mu yi ƙoƙari mu ga cewa matasa an samu musu aikin yi, an kawar da talauci daga yake dan fama da mutu abin nan. Ka san duk abin da kake in dai ciki bai ɗauka ba to akwai matsala. Yawa, in dai ciki bai ɗauka ba akwai matsala. So in Allah ya da za mu wannan shi za mu fara duba. Sannan kuma in Allah ya da wurin ɓangaren ilimi da kiwon lafiya, shi ma duk za mu yi ƙoƙari mu ga cewa an samar ma da mutanenmu na karkara ilimi, saboda ilimi kaji an ce shine gishirin zaman duniya. So in kana da ilimi ba abin da ba za ka iya ba, Allah ya so ya
Godiya ga mai girma gwamna.
To ni kamar yadda kowa ya sani, da ni da mai girma gwamna sai Allah. A tsakaninmu akwai amana. Saboda haka babu abin da zan ce mai girma gwamna shine Allah ya ba mu tare, Ubangiji Allah ya biya shi.
Babban sakataren watsa labarai na gwamnan Malam Dr. Uba Sani na ɗan takarar neman shugabancin karamar hukumar Soba ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC, Muhammad Lawal Shehun da aka fi sani da Molash, yake jawabi ga dandazon cincirin da al'umma da ta tara sakatariyar jam'iyyar APC domin rako shi dawo da fam da yawa jam'iyya, da yake tabbatarwa da al'ummar Soba cewa fa za su gabar baje-bajen ayyuka na more roman demokaradiyya ƙarƙashin jagorancin shi.
Sai can kuwa tsauraran matakan tsaro aka ga an ɗauka a manyan birane na jihohin tarayyar Najeriya biyo bayan fara zanga-zangar da matasa tarayyar Najeriya suka ce da ma za su gudana a wannan rana, inda aka hangi babban birnin tarayya Abuja da jihohin Kaduna da Lagos da Rivers. Matasan sun yi dafifi don tabbatar da gwamnatocin nasu cewa suna cikin damuwa game da yunwa da kuma matsin rayuwar da yawancin daga cikin waɗanda aka tattauna da su a zanga-zangar suke ƙara tabbatar da manema labarai cewa yunwa ce da rashin tsaro ta sanya suka fito suka ɗauki matakin nuna gwamnatin tarayyar Najeriya ta sake salon takun da take tafiyar da wannan ƙasa, wanda har ma aka hangi wasu daga cikin masu zanga-zangar a birnin tarayya Abuja na ɗauke da kwalayen da suke rubuta cewa suna ƙoƙarin cewa a kawo ƙarshe na rashin shugabanci na gari na gwamnatin ta shugaba Bola Ahmad Tinubu. Haka kuma cikin ƙudurorin da masu zanga-zangar ke ci gaba da faɗa gwamnatin tarayyar Najeriya shine akwai da hauhawar farashin kayayyakin abinci da suka ce a kullum kwanan duniya yana ta ƙara hawa yana wuce matakin tunani, game da kuma zare tallafin wutar lantarki da gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi biyo bayan kuma ta zare tallafin man fetur a wannan ƙasa. Kana kuma shi ma an je lauyan nan mai fafutuka Deji Adeyanju a lokacin da ake gudanar da zanga-zanga a filin wasa na MKO Abiola da ke birnin tarayya Abuja yana mai ƙara tabbatar da duniya cewa zanga-zangar an gudanar da ita lami lafiya ba tare da an tayar da hankali ba. Yayin da shi ma an ji wani babban darakta Samson Atodo yana mai ƙara tabbatar da duniya cewa zanga-zangar matasan da kuma al'ummar tarayyar Najeriya ta yi daidai da buƙatar 'yan ƙasa, saboda dai kowa na jin dukan. Saboda haka yake mai ƙara da cewa dole ne a fito a ci gaba da nuna gwamnatin damuwar da al'ummar Najeriya ke ciki ko ta canza salo. Sai dai kuma a daidai lokacin da aka fara gudanar da zanga-zangar a dukkanin faɗin jihohin tarayyar Najeriya, ita ƙungiyar nan ta kare haƙƙin bil'adama ta tarayyar Najeriya Balate tana mai tabbatar da gwamnatin tarayyar Najeriya cewa akwai dai shawarwari da ya kamata ta baiwa gwamnatin tarayyar Najeriya game da kuma tsokaci da ta ce su kansu hukumomin tsaro a tarayyar Najeriya ya kamata a ce ta ba su su, wanda har ma aka je sakataren zartarwa na hukumar da ke kare haƙƙin bil'adaman ta tarayyar Najeriya Tony Ojukwu cewa matakin da al'ummar Najeriya suka ɗauka ya yi daidai da kundin tsarin mulki, domin dai akwai damar da za su iya nuna gwamnatin tarayyar Najeriya ba su yadda da wani al'amari da gwamnatin ke ƙoƙarin yi ko kuma ta aiwatar a dukkanin ƙasa. Yana mai ƙara cewa koma a cikin sashi na 5 sakin layi na 1 na kundin dokokin ya ba da dama. Saboda haka yake mai ƙara tabbatar da cewa zanga-zangar yunwar da 'yan Najeriya suke kirarin cewa ita ce ta kawo cewa suka ɗauki mataki ta fara gudana a tarayyar Najeriya, duk da irin.
Matakan kariya da shugaba Bola Ahmed Tinubu da gwamnoni da sauran 'yan majalisun dokokin ƙasa da shugabannin hukumomin tsaro da sauran masu faɗa a tarayyar Najeriya suka ɗauka dan ganin cewa sun dakatar da ita, wanda har ma aka je ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya zanga-zangar, Omoyele Sowore, yana mai tabbatar da duniya cewa suna nan akan matakin ganin cewa sun ci gaba da gudanar da zanga-zangar domin tabbatar da gwamnatin tarayyar Najeriya suna cikin mawuyacin hali. Sai kuma duk da fara gudanar da zanga-zangar a tarayyar Najeriya, amma dai 'yan Najeriya da dama na ci gaba da fargabar menene zai je ya dawo game da ci gaba da gudanar da zanga-zangar na tsawon kwanakin da matasan tarayyar Najeriya da sauran al'ummar suka yi ƙudura aniyar cewa za su gudanar har na tsawon kwanaki 10 a wannan ƙasa. Saboda dai wasu da dama na ganin cewa akwai yiwuwar cewa a samu 'yan ɓata gari da masu tada zaune tsaye da za su iya kutsawa cikin wannan zanga-zanga ta lumana domin tabbatar da cewa sun tada zaune tsaye da kuma janyo saurorin asarar da dukiya da kuma rayuka. Da hakan ne ya sanya hukumar kare haƙƙin ɗan adam ɗin ta tarayyar Najeriya ta ce ya kamata gwamnatin tarayyar Najeriya da hukumomin tsaro su ɗauki matakai masu tsaure na ba da kariya don zaƙulo irin waɗancan ɓata gari a lokacin ci gaba da gudanar da waccan zanga-zanga.
To sai dai daga fadar shugaban majalisar dattijan Najeriya Godswill Akpabio da ya yi sakin bakan tabbatarwa da masu zanga-zanga cewa muna ɗaki muna ci maka. Ku ko kuna can kuna ta zare idanu hanya domin zanga-zanga ne dai karibin Godswill Akpabio ya bullo yana tabbatar da cewa ƙarya ce tsagwaranta. Wannan rahoto fa ba abin da Godswill Akpabio ya ce aka bayyana ba. A cewan karibin Akpabio dai, hukumar haɓaka yankin Neja Delta ne suka kawo Akpabio ziyara. Kuma da yake ya san abubuwan tagomashin da ya samar musu tun lokaci yana matsayin minista. Shi ne suke wasan dare da al'ummar shi a salin da yake jawabi. Amma ba abin da Akpabio ya faɗi ba kenan, illa iyaka an canza mai maganar ta yi. Da ba yana yin ta ne ga ɗaukaci 'yan Najeriya ba. Godswill Akpabio dai ya ƙirga wa al'ummar shi yadda mutum 10,000 ya samar musu da yanayin da su karɓar naira 50,000 50,000. Wanda wannan tsari ne na ganin an samar da tagomashi wa matasan da zai rage musu raɗaɗi na hali da yanayi da suke ciki a yankin. A daka karibin na Akpabio ya ce wannan magana ce ta cikin gida, bai kamata a ce an tattage ta an watsa ta an lunguna da sakunan wannan ƙasa ba. Ita kuwa a gefe guda wata haɗakar ƙungiyar arewacin Najeriya ce da take tabbatarwa da shugaba Tinubu cewa ya dai kamata yi dukkanin mai yiwuwa wurin magance matsalolin da suke hana kamfanin kamfato man Najeriya aiki. Da cewa haɗaka ƙungiyar arewacin Najeriya, Coalition of Northern Groups, ma daman ba a magance matsalolin da ke kawo na kasuwa tabbatar da gyaruwan matatun mai a wannan ƙasa ba. To fa za ci gaba da samun matsala na hawan farashin mai da ƙarshen ƙarshe. Gwamnatin tarayya da al'umma ne dai za su ci gaba da shiga tasku na wannan yanayi.
Duk can kuwa tana kaje gwamna Abba Kabir Yusuf na Kanon Dabo ya fusata da jami'an 'yan sandan jihar da ya ce ba sa karɓar umarninsa ko kaɗan. Yana mai ƙara cewa a matsayinsa na mutum na farko a jihar Kanon Daban da ya kamata ce jami'an 'yan sandan jihar Kano suna girmama maganarsa, amma sai gashi kire da muzu jami'an 'yan sandan jihar Kanon Daban ko kaɗan ba sa karɓar umarninsa, inda yake mai karaca dukkanin sauran jami'an tsaro da ke birnin Kanon Dabo yakan iya ba su umarni su karɓa, amma su dai jami'an 'yan sanda na Kanon Dabo a duk lokacin da ya yi ƙoƙarin ba su wani umarni domin su aiwatar da wani abu, suna mai tabbatar masa ne da cewa an ba su umarni ne daga matakin gwamnatin tarayyan, saboda haka ba za su karɓi nasa umarnin ba. Jawaba kan na gwamna Abba Kabir Yusuf ɗin na jihar Kanon Dabo na zuwa ne lokacin da aka gudanar da taro domin tabbatar da cewa zanga-zangar bata kai ga wani mataki na lalata dukiyar al'umma ba. Yana mai karaca da alamu dai akwai wasu 'yan siyasan da suke amfani da waccan dama wajen saƙa nasu bukatun cikin waccan zanga-zanga dan ganin cewa sun tayar da zaune tsaye ga zaman lafiyan birnin jihar Kanon Dabo, wanda har ma aka je na mai karaca akwai dai wasu bayanan sirri da suka ƙara tabbatar da gwamnatin tasa cewa dai akwai masu hannu wanda ke ƙoƙarin amfani da lokacin zanga-zangar domin su kawo cikashi ga zaman lafiyan al'ummar jihar Kanon Dabo.
To kuma dai menene mu tsakaninmu da masu sauran ku alƙawarin na cewa su turo da saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni sun hannu ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sako na farko ya fara ne da cewa shikenan PDP a zanuwan da mun yi zaɓen tumun dare na zaɓen Sanata Ibrahim Kalisu ba. Shin za ka iya kuwa? Sakon Ibrahim akwai mai fambeguwa. Raba mai gwaba ɗan jako ya ce, gaisuwa da fatan alkhairi a gare ku shirin an ce ka ce, kana ku faɗawa talakawan Najeriya cewa ya kamata dai su gane a daina ziga su akan abin da ba zai amfane mu ba, su kuma waɗanda suke ziga mun suna can ba ruwansu da mu. Mai wannan sako ko ya ce salam, ya kamata masu shirin gudanar da zanga-zanga da su duba kada garin gyara a samu damuwa fiye da halin da ake ciki. Sakon Abdulrazak garkuwan Fulani PRO na Bandirawa Fulbe.
Salaman ce ka ce, gaskiya ina jinjina muku wajen faɗa wa shugabanni gaskiya. Saƙon Musa A. Ala ɗan aya maka. Salam daga Alhaji Isiya na Madabba, ƙaramar hukumar Kubau, ya ce in ba a son zanga-zanga, to a yi wa talakawa abin da suke so. Mai wannan saƙo ya ce salaman ce ka ce, ku faɗawa 'yan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Igabi, a wannan karan matashi ne za mu zaɓa, wato Sahabi Murtala Igabi, matashin ɗan siyasa. Saƙon Abu Jikan Malam kenan. To kuma dai za ku iya turo da saƙonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake baki alƙalami kana a turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon saƙonninku.
To a gaida na riga, to kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki miki akan madafiko ne kamata san cewa ɗaya musu da kwanakin da su akan madafiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Alhamis ɗin nan kwanakin sun dawo 1030 kacakal. A yi ban kwana da kujerar idan ma dai da za a zuba gaman katari babu kiran ku dawo gida ba tsigo su kama da fiko ba mutuwa ba ta zo ta an gabatar sa da ke faɗaɗa akan madafiko ba.
Yanzu kuwa sai alakaci Abu Ma Masagir da Ahmad Ali Isan Fambeguwa ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawa hauro ya aka yi da dume da dabawan rimar buɗan gulayi an bai RBC ta turbuce hauro biyawa a tabcin sha da ragin kamfanci maga gulayi a zurwa da bolan dina ba dubi jalla hauro biya na cikin dume falga falkiya suke ba raɗin damɗewa. Hauro biyawa a yi tabcin kwadan leƙur kawo har dubin bibiya da daɗi shirin ba kwai ba a zurwa da bolan dina baya ya gaya akai da kai ya kai yalwa. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasiru ya kuma birnin yara kan shirye-shiryen na an ce ka ce sai kuma Abu Ma Masagir da Ahmad Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Sama'ila na riga ke fatan za a sake tarba a cikin wani sabon shirin na
An ce ka ce.